Boys! The boys! The boys!
A lokacin da kowa ya gama nuna tasa bajinta, mu kuma a lokacin zamu namu shirin.
Akwai different ways da zamu beating na Amir. Ban ga dalilin da zai sa mu tsaya muna ɓata lokacin mu akan wannan abu.
Ko kuna ganin akwai wani ɗan shegiya duk makarantar nan da ya isa fi ƙarfin group ɗinmu?
Duk makarantar nan babu babban gaye kamar Amir.
Babu abin da ya fi burge ni fiye da yadda yake yi don yana cikin wannan convertible ɗin nan nasa.
Babu abin da ya fi komai ɗauke hankalina game da shi kamar idanunsa.
Give it up. I got my bong in my cup and I'm about to bust it up. Give it up. Give it up. I got my bong in my cup and I'm about to bust it up.
Get into the place, get into the groove.
Bayan Rai. Prince Zango Nigeria Limited run the show with yet another beautiful piece. Bayan Rai.
Soyayya daɗi idan har da ke zane bakewa zane kalla a baya.
Assistant Director Nasiru Ali Koki.
Ajali dole riga ce babu gwada wanda zai dole. Lokacin bayan ƙauna tauraro na mai haskaka samaniya. Zo ka cika burina ka yarda da ni hannunka na dan riƙe. So ki cika burina ki yarda da ni hannunki na dan riƙe.
Bayan Rai.
Wallahi kai dai matsoraci ne. Na gano ka kana min daɗin baki ne kawai kan aikata abin da na niyyar aikatawa a kanka.
In dai ke ake nema, to ko kina cikin mata guda 1000 dole sai an hange.
Haba guys, you not supposed to be scared. Kowa ya sa mana ido fa.
Dole mu ɗau mataki akan wannan ɗan iskan yaron Amir.
Ka san farin jini ne da yara.
To ba farin jini ba, ko ɗoran masallaci ne shi sai mun ci uwarsa.
Mishkila kenan. Ka san ni ba tun yau ba. Na daɗe ina haɗa kaina da ƙaho. Da ce ni ne kai, to da na haƙura da rigima da mutumin da ya fi ƙarfi. Domin idan ka ce za ka ci gaba da gaba da ni ko ka riƙa jin haushi, to wallahi baƙin ciki zai kashe ka a banza.
Kai, to bara in nuna maka cewa ni zan iya batar da kai.
Ai dama ba zan dawoma ba. Wata rana zan ɓace, zan dasa shi kamar yadda kuke son gani. Amma labari mara daɗi da za ku yi ta tunanin kuna yin kuka shine ban dasa shi ta hanyar ku ba.
Bayan Rai. Bayan Rai. Bayan Rai. Present time. Adam A. Zango, Adam M. Adam. Guest appearance, Maryam Booth, and introducing Fatima Mina.
Ba ma sai ya wahalar da bakinsa ya ce na suna ba, domin ba na son shi.
Kafa ki ta hagu ya bura uwa za ki raina.
Producer Abdul Ahmad, directed by the Prince of Present Time, Adam A. Zango.
Ba rabo da gwani ba, mai da kamar sa shine aiki.
Bayan Rai, Bayan Rai, Bayan Rai.
Umarnin na nema da kuma aikin da ɗora ka kai, ka yi su, za ka ga aiki da cikawa.
Wa zai iya in ya shiri ya taho waje? Gani dai tsaye kuma za na aje kai ma aje. Wasan jaka ne babu batu na guje-guje. Inda kafa ake yin wasa da guje-guje. Shi ko hannu aikinsa kawai ɗauka aje. Wane ne yake sanya ji sirrin babban jaka? Kai ne, kai ne, kai ne.
Please, please. No. No, no.
Kuɗi idan ka samu, san baka da damu. Duba misali gunmu, ya zama dole a bi mu. Cikin gari an san mu, ko ta ina ana kiran sunan mu. Mata da samari za ku ji sun ce babu kamar mu. Su ku tsofaffi ko ta ina suna ganin girman mu. Mai nufin taka mu, wannan shi zai sha kamu. Faɗa muku sirri, faɗa muku sirri, faɗa muku sirri.
Kuma kuna cikin irin wannan matsalar yanzu. Abin da nake so da ku shine ina so mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ku a cikin wannan masana'anta. A masana'antar nan ba a san wata kalma mai suna asara ba, ba mu san kasawa ba ko kuma kuskure. Idan wannan jakar ta kubuce daga hannunmu, na tabbatar muku da cewa gaba ɗayanku kun kaɗe a rayuwarku.
Sara da kake gani dafinta mummunan dafi ne. Zai wuya Sara ta yi sara da dafin da take da shi mutum ya tashi.
Sara! Sara!
Sara!
Sara!
Wallahi, wallahi sai na ƙona ka. Ba gangan jikinka zan ƙona ba, zuciyarka zan ƙona da kaidina da bala'ina. Kuma da Sara kake magana.
Bala'i ya sami ni. Dama na sha faɗa. Wannan kyan da Sara take da shi, aljanu ba su batta ba.
Auratayya namiji da mace husni ta samu. Husnin kuma mai ma'ana da ilimin aure. UK Entertainment ke gabatar da sabon kallo, sabon tsari na fitarwa. Sara.
Malai, na kusan sunana. A gidana, kuma a ɗakina, kuma a kan gadona, kin ga ko na ƙure miki sanayya kenan.
Ina so in aure mace kamila kuma ki fito wannan matsayin ba.
Sara ita ce kamar majazugar dajin masu farauta su yi mata takiyar sarawa.
Ta so ki zama soyayyar ruhin jikina 'yan mata. Ki dube ni za ki gano sirrin zuciya ta 'yar gata. Hasashe na hanga yau ki ga
Tsarawan labari Yakubu M. Kumo.
Abin da zan ce miki ke ce mallakin yau ruhina.
Ka dube ni in ka so, kai ne mai faɗar duk lamarina.
Hakin sani jin kunya ta so ne ki zo ya mai suna.
Kai ne guda ɗaya na zaɓo, babu sauyawa.
A daren da nake so ka nuna min matsayina. Ka sake ni, ka je wajen uwar ta. Ai ba kowane hawaye uwa take share da ɗanta.
Sara. Shiryawar shirin Umar Ƙofar Mazugal. Labari umarni na shirin Yasi Awwal.
Kin ganin ina ki ganna? To maza ma ƴan uwana shakka ta su, balle ke mace.
Idan har kana ƙaunar uwarka da ubanka, ka sake ni.
Babu saki a tsakanina da ke.
Idan baka saki wannan tsinanniyar yarinyar ba, wallahi zan tsine maka.
Umma, ba zan iya sakarta ba.
Ba a jin maganar ki. Dan ba zai sake ni ba, kawai ki tsine masa.
Sara, shiri sabo da za ku sayo don ganinsa.
Ni kuma na rantse da Allah, zama daram, aure yanzu muka fara, ba magana sai.
Sara yana fitowa.
Soyayya da shakuwa rabuwa ai babu daɗi. Zainabu masoya, aurenki nake zumuɗi. Zo a gaza, zo tausaya. Zainabu dawo, ni ke ce nake tsumaye. Rashin ki zai sanya idaniya hawaye. In na rasa ki, wai ina ni zan saka raina dawo.
Na zaɓi in faɗi muradina, ko da hakan na nufin wulaƙanta ta a wannan rana.
Latifa, ki faɗa abin da ke cikin ranki kai tsaye. Kina da girman daraja a wurina.
Bashir Alusha, ina son ka.
Wannan wace irin magana ce zaki zo min da ita irin wannan lokacin?
Wannan ya samo asali ne tun ranar farko da na fara ganin ka a gurin bikin birthday ɗina. Tun a wannan lokacin na baka matsayin masoyi kuma jagoran zuciyata.
Latifa, kina da mahimmanci a cikin rayuwata. Kuma kin yi min karamci. Na gode da dukkanin irin karamcin da kika nuna min a rayuwata. Zan iya karɓan kowace irin buƙata kika zo da ita. Amma ban da wannan.
Me yasa wannan ba za ta samu daga gurin ka ba?
Saboda ba shi da wani amfani karɓan soyayya wata ƴa mace, matuƙar Zainab tana da rai.
Zainab. Wai wace ce Zainab ɗin nan ne?
Zainab dawo, ni ke ce nake tsumaye. Rashin ki zai sanya idaniya hawaye. In na rasa ki, wai ina ni zan saka raina dawo.
Daidai.
Ta yi daɗi sosai. Alisha, kana da baiwar da a ce a birni kake, da ka yi fice sosai. Kana da baiwar da kai kanka baka san kana da ita ba.
Haka Allah yake. Kar ki damu Zainaba. Kwana a tashi. A hankali a hankali. Wata rana Allah zai bani kuɗin da zan iya takawa in je har birni kuma in samu wurin da ake yin waƙa da rera waƙa ta kuma in nuna wa duniya irin baiwar da Allah ya. Zainaba, me ya kawo hawaye a idanunki?
Abu biyu ne yake damuna, Alisha. Na farko, ya za a yi ka je birni ka nuna wa duniya irin baiwar da Allah ya yi maka? Na biyu kuma na san duk yadda duniya ta san ka, shi ke nan rabuwar mu ta zo.
Me yasa kike irin wannan magana? Zainaba, ina so ki sani cewa babu wani tarin dukiya ko jin daɗin duniya da zai sa in manta da ke. Zan kasance da ke sai dai mutuwa ta raba.
Alisha, ina son ka. Kuma ina tare da kai kuma rayuwa.
Ni ma ina son ki. Kuma zan ci gaba da kasancewa tare da ke. Ko min daɗi ko min daɗi.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin summa. Zainaba, lafiya na ganki har cikin gidanmu yau?
Lafiya ƙalau. Na zo ne na yi maka sallama.
Sallama akan me kuma?
Yayana ya zo daga birni. Zai kwashe mu mu koma can da zama da ni da su Inna. Shi ne na kawo maka wannan.
Me wannan?
Kuɗi ne da na sai da gonata ta gado da awaki na. Shi ne na yanke shawarar in kawo maka su, na san za su yi maka amfani ƙwarai da gaske wajen taimaka maka akan abin da ka sa a gaba. Za su ishe ka je birni ka fara harkar waƙa.
Zainaba, waɗannan kuɗin ai sun yawa.
Kar ka damu. Kuma zan ci gaba da yi maka addu'a Allah ya baka nasara akan abin da ka sa a gaba. Don Allah idan ka zo birni ka neme ni, kuma kar ka manta da ni a rayuwarka, ni ma ba zan manta da kai.
Na gode Zainab. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina so ki sani cewa ba zan taɓa mantawa da ke ba a rayuwata. Allah ya kai ku lafiya.
Amin.
Nisan tunanina sanadin ki ne annuri na zuciya cikin zauna ki lamuni. Nisan tunanina na shiru na zauna ke ce cikin raina ki hoda wani.
Ta kwarara, kukan zuci shi na yawaita, sassan jikina ya nuna, taho ki da ni. Taimaka ki bani masauki a zuciyarki in zama sarki. Taimaka wa umma da abba, kar su rasa ni.
Ki haƙuri Latifa. Ba na nufin tozarci gare ki. Face kawai ina son cika alƙawarin da na daɗe da ɗauka ne.
Alisha, menene makomar rayuwata?
Haƙuri.
Haƙuri. Haƙuri fa kace. Me yasa wannan kalmar ke tasiri a zukatanku? Me yasa na kasa jin ɗanɗanon kalmar haƙuri? Ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
Latifa, ba na so ki tirsasa ni in yi miki ƙarya. Ina so kalamanmu da ni da ke a koyaushe su kasance gaskiya da gaskiya. Don haka haƙurin nan da na faɗa, shi kawai zaki.
Shikenan. Ni zan koma. Na gode da irin sakayyar da kai.
Hawaye yana ta kwarara, kukan zuci shi na yawaita, sassan jikina ya nuna, taho ki da ni.
Ke ce kika aika a kira ni?
Eh, ina aika a kira ki idan dai ke ce mai amsa suna Zainab.
Ni ce Zainab. Allah dai ya sa lafiya.
Zainab, na bayyana ne a gabanki domin ina so zuciyarki ta aminta da buƙatata. Gani a gabanki ina fargabar makomata in har baki aminta da buƙatata ba. Wannan shine karo na farko da na fara neman irin wannan buƙatar a rayuwata.
Faɗi buƙatar ki, ƴar uwa.
Ina so ki sadaukar min da soyayyar Alisha. Na san za ki ji kalaman kamar almara, amma wallahi ni da gaske nake.
Ina ji a jikina kina da ƙarancin tunani da nazari a rayuwarki. Shi sa kika yi tunanin zuwa neman irin wannan alfarmar.
Haba Zainab, ana maganar sadaukarwa, me ya kawo maganar nazari ko tunani?
To ba zan iya ba.
Zan iya siyan soyayyar Alisha daga ₦1,000 har miliyan 10 in har za ki sai da ni.
Ki gaggauta canza tunaninki mara tasiri. Na fi ƙarfin sai da soyayya Alisha, kamar yadda kuɗinki ba sa burge ni. Kuma maganar sadaukar da soyayya, ki sa a ranki, ba zan taɓa yin abin da kike so ba.
Me yasa kike ɗaga muryarki kina tada jijiyoyin wuyarki? Baki san Aliyushin a hannuna yake ba? Ko baki san na zo bane kawai don na fidda miki haƙƙinki? To ina so ki sani, wallahi, wallahi, muddin ina raye ba za ki kai labari a cikin zuciyar Aliyushin. Baki san sai abin da nace ya aikata ba zai aikata. Sha sha sha. Me zaki? Za ki gani. Za ki ga abin da zan yi. Muddin ina raye, wallahi wallahi ba za ki kai labari ba. Wallahi wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kai. Sai na sa an ɓadda ke. Sha sha sha. Ba ƙauya talaka, jaka wawuya. Ba ki san me kike yi ba.
Ali, aikin nan ba zai yi ba gaskiya. Karfe kawai sai gobe sai zo ɗora. Hankali na yana wani biyu wallahi.
Me ke faruwa ne?
Yau kusan wata ɗaya kenan ban je na ga Zainab ba. So hankali na baya jikina, ya kamata in jinganta yau.
Allah sarki. Wallahi tun ɗazu take kiran ka, ta kira ka ya kusa 35.
Haba.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi haka take kira na kullum, ba na ɗagawa don ban san me zan ce mata. Dole zan je in ganta yau. In na dawo ma ya aikin ko gobe.
To ai ba zai yi ba labai. Ka san yau kuna da mitin da Ala, shugaban mawaƙa, kuma kai ne mataimakinsa. Kaga ya kamata a je ko?
Wallahi haka ne, na manta da cewa yau akwai meeting.
Tun ɗazu suke min waya, kai kaɗai suke jira.
Zan bari kawai sai gobe sai in je in ganta. Amma ba zan ɗaga wayan ba, sai dai kawai ta ganna a gidan, in ba haka ba ba kwanciyar hankali.
To mutane ne kuma sun turo invitation waɗanda za ka je show ɗinsu.
Yawwa, yana yana. Ke a rufe project ɗin ne? Eh, ka rufe sai na dawo. Ko an jima ko shi ke.
Dama an ce duk macen da ta mai da namiji uba za ta mutu maraina.
Ba Zainab. Me yasa ki haka ne? Ya kamata ki fahimce ni. Ayyuka suke sa hana ni zuwa wurinki, ba komai ba.
Baka da wani uzuri a wajena.
Zainab, ni ne fa Alisha ne fa.
Yanzu ba sunanka Alisha ba. Sunanka mayaudari. Ka faɗa min nawa ka saida mata da soyayya ta. Nawa ta baka? A wani farashi ka saida mata da soyayyar da kake ikirarin kana yi min?
Zainab. Zainab.
Ban taɓa kawo a raina kuɗi zai iya tsinke igiyar soyayyar da ke tsakanina da kai ba. Ashe kuɗi sun fi ni daraja. Na ɗauka muna yi wa juna soyayya irin ta amana. Ashe kuɗi sun fi daraja a wajenka.
Hawaye na ta kwarara, kukan zuci shi na yawaita, sassan jiki na ya nuna, taho ki da ni.
Idan kina nufin cewa Latifa ta ƙwace ni, to kin yi babban kuskure.
Ban yi kuskure akan wannan ba. Ka tafi, ka tafi Alisha. Ka je Latifa ta wadata ka da abubuwan da more rayuwa da kuɗi masu yawa.
Zainab.
Zainab, ki tsaya ki saurare ni.
Ba na son jin kalaman ka marasa tasiri.
Zainab! Zainaba.
Ana nan ana ta sana'ar ko?
Ai ke ma kin riga kin sani cewa bani da abin da yake taya ni hira da kuma ɗauke min kewar rashin isa ga abin da na da ina son isa gare shi.
Gaskiya ka daɗe kana bautawa waƙa.
Ina ma a ce za ki fahimci halin da nake ciki na matuƙar son ki da nake a cikin zuciyata.
Me ka ce?
Ban ce komai ba.
Ina ma a ce za ka fahimci yadda nake son ka a zuciyata, da na ji daɗi.
Me yake cewa?
A'a. Eh. Cewa ne dama yau kuma wace irin waƙar ake rubuta mana?
Ina rubuta waƙa ne akan abubuwan da suka shafi rayuwa da kuma abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta da kuma wani abu da ya shafi rayuwata ne.
To shikenan, ko za a ɗan rera min kaɗan in ji?
Me zai hana in dai kina so?
To bismillah.
Allah gwani kai ne ka kage samaniya, kai yo maza mata cikin salita, ka ce muso manzo rasula abin biya, ɗagun Aminatu Sidiya cancanta. Na san akwai so gaskiya ne ‘yan uwa, domin kwarabi ya sa shi nan ga halitta. Me sa mutum ya zamo kamar wani jarumi, me ji kamar zai doke duka halitta. Dacen ina zargi akan mai so kuji, na mai da shi wawa cikin su halitta. Yau gashi na faɗa a tarko mai wuya, bege akan wata ‘ya cikin su halitta. A cikin mafarki mun daɗe mun daddale, amma a fili babu wanda ya furta. Ya zan yi ne na zamo gwani a wajenta ne, har ma ta sanni ta san ina ƙaunarta. Ni ba na so na faɗa da baki ta san ina, matuƙar masifar so yana gare ta. Ko da ko ba ta so gare ni ku tabbata, na cimma burina akan ƙaunarta.
Ciwo kaɗan da kaɗan yake daɗa ƙaruwa, wataran awaye gari ya kai ka ka kwanta.
Amma wannan waƙar taka, kalamanta na da kashe jiki. Sannan kuma abubuwan da suke cikinta sun yi kama da jirwaye ne kamar wanka.
Ni kaina da nake rera ta, ta kashe min jiki sosai. Sannan abin take ɗauke da shi ba jirwaye ba ne, sai dai in kira shi da miƙaƙƙen saƙo daga inda ya fito zuwa inda aka aika shi.
Aliyusha, me zai hana mu fito da saƙonnin da suke zukatanmu, ko ma rage ma kanmu wani nauyi mai yawa?
Zainaba, wannan ita ce ranar da na daɗe ina jiranta. Ina son ki.
Ni ma ina son ka, Aliyusha.
A da ban yi zaton haka rayuwa take ba, amma yanzu na koyi darasi mai ɗimbin yawa. Na gode da irin sakayyar da ka yi min, amma ina so ka rubuta ka ajiye cewa halacci sunan shi halacci. Na gode daga Latifa Ismail.
Kai? Kai ne dama Aisha ɗin? Eh. Kana ji kana da gadin da zaka zo ka ce zaka auri ƴata Latifa? Waye kai? Maroƙi, mawaƙi wulaƙantacce? Waye kai? Daga ina kake, dan waye kai a nan garin? Alhaji, dala sauraron ai me? Kana tsammanin muhimman mutane irin mu masu daraja kuna da wani mutunci a idan su? To tsakaninka da Latifat bai wuce ranar bikinta ka zo kai tsalle-tsallenka a baka dan abin da zaka ci ba. Get out man! Nonsense. Sha sha sha. Kana yau da su ma cibir cibir kamar kuda sun hau kan kashi.